Rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar ɗin, mai sauraro sai ka gyara zama domin jin cikakken saƙon Janar Abdurrahmani Tchiani na godiya bayan ziyararsa zuwa ga ƙasar Mali da Burkina Faso, inda ya yi zazzafan martani zuwa ga ƙungiyar nan ta ECOWAS tare da wasu batutuwa dai kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Hakika dai Janar Abdurrahmani Tchiani ya bayyana farin cikinsa kan ziyarar da ya zuwa Burkina Faso da ƙasar Malin, wanda ya yi ta a cikin wannan mako, har ta tada hazo ana ta batu akan cewar Janar Abdurrahmani Tchiani baya iya fita daga Jamhuriyar Nijar ɗin saboda tsoron Turawa tare da tsoron sojojin nan na ECOWAS. Sai gashi a yanzu haka bayan ziyarar tasa ya yi zazzafan martani, inda ya ce duk barazanar mai barazana ba za ta sa mu ja baya ba, kamar yadda dai za ku ji batutuwan daga bakinsa. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Kwanakin baya da an ce za a kawo mana hari ƙasar Nijar don mu bi incin kanmu, Mali da Burkina sun suka tashi suka ce ba su yarda ba. Wanda ya ce zai kama Nijar hari, to ya tabbata da ya ce zai kama Mali da Burkina hari. Wannan abu mun ga ranar shi, don shi ya sa wasu mutane da ke katsa yaggwai abin sai ya ba su tunani, sun ka san harkar nan ba ta wasa ba ce. Mu da kanmu mun san mu da kanmu ba kanwar lasa ba ce, amma wannan ƙarfin gwiwa da ƙasa gwiwan nan sun ka ba mu, sai ya ƙara ba mu ƙarfi mun ka tunkari wannan barazanar kawowa hari. Kuma al'ummar Nijar ta tashi ta yi tsayin daka, tsayin turmi, ta ce ba ta yarda ba da a kama ƙasar ta hari. Al'ummar arewacin Najeriya, arewacin Benin, har da su da a cikin Benin da Najeriya, shugabanninsu da a cikin wannan shirin yaƙi, al'ummar su suka ce to sai dai su bi bisa gawarsu kan su iso ga ƙasar Nijar. Wannan abin ba abin da ya kamata ba mu mance ba ne. In an yi mutum alheri, bai kamata ba ya mance da alherin da aka yi shi. Shi yasa ko ɗan Mali wani saɓani ya shiga, tunda shi gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ana iya samun saɓani. To ko wani saɓani zai shiga, ɗan Nijar shi ya kamata ya danne zuciyar shi, ya ɗauki ɗan Mali ya tambaye shi gafara, tunda abin da Mali ta yi muna sai da Allah ya saka mata da alheri. Shi ne muke fata. Allah ya sa ku yi zaman lafiya cikin kwanciya hankali tare da 'yan ƙasar Mali. Kusan da 'yan ƙasar Mali ba su bar wurin ku na su, sun kama mu, kuma sun kama muna fita da ba ku tsammani. Yau muna tsaye, Allah ya sa muna tsaye, amma Mali ta yi ƙoƙari mu tsaya bisa ƙafafu mu tunkari nasaru masu son su gurɓace mana ƙasa, don mun ce incin ƙasar mu muke so. Ba mu yarda ba. Abinda an kai ya wuce, ya wuce. Abinda mun ka sa gaba, alheri da wadata zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, kuma shi ne wannan ba mu ja da baya. Barazana ba ta samu ja da baya, wani idon ruruji bai samu ja da baya, wani furjimunsa bai samu ja da baya. Abu ne da mun sa zuciyarmu ne, Allah yana ganin zuciya guda muke gani shi. Allah ke nuna shi. Allah ya sa mu ci nasara duk inda muke, cikin ƙasa ne ko ƙasar waje ne, Allah ya sa mu ci nasara.
To wannan kenan, mai sauraro, ɗan takaitaccen jawabi da kuma tsokaci muka tsakuro maka ta bakin Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban juyin mulki, shugaban ƙungiyar ceton ƙasa ta CNSP a Jamhuriyar Nijar, wanda a cikin wannan mako ne rahotanni suka bayyana ziyararsa a karon farko ta ficewa daga Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashe guda biyu da ke makwabtaka da su, wanda ƙasashe ne guda biyu na Burkina Faso da Mali, wanda suka ba da haɗin kai da kuma goyon baya ganin cewar ba a yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin ba, kuma suka tsaya mata akan dukkan motsinta da ilahirin al'amura na gudanarwar da Janar Abdurrahmani Tchiani yake shirin yi a Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai ga shi dai a cikin wannan mako ya ziyarci ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Malin, Wanda kuka ji ɗan takaitacciyar tattaunawa tare da godiya ga waɗannan ƙasashe guda biyu, inda ya batu akan cewar sun mara masa baya a lokacin da Turawa suka kwaye masa baya da kuma ƙungiyar nan ta ECOWAS. Babu abin da zai ce sai godiya tare da fatan alkhairi. Haka zalika kuma ya bayyana farin cikinsa matuƙa gaya kamar yadda kuka ji a cikin wannan takaitaccen jawabin nasa. Haka zalika ya maida zazzafan martani ga ƙungiyar nan ta ECOWAS dangane da takunkumi da kuma wasu al'amura da suka juya musu baya a kai, inda ya ce duk barazanar mai barazana ba za ta sa su ja baya ba, yanzu suka fara neman 'yancin ƙasarsu. Wanda ya batutuwa dai daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda muka tsakuro muku a cikin wannan takaitaccen bidiyon na Janar Abdurrahmani Tchiani bayan dawowarsa daga ziyarar da ya kai ƙasashe guda biyu, wanda ta tada hayaniya, ta tada hazo, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan wannan ziyara, wanda dai ziyara ce ta ƙarfafa abokantaka da kuma ƙarfafa cinikayya da kuma al'amuran gudanarwa na ci gaba a cikin ƙasashe guda uku, Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya shiga wannan al'amari ya kuma tsaya wa Jamhuriyar Nijar ɗin da Malin da Burkina Faso, ya kuma kawo daidaito a cikin wannan yunƙuri na Janar Abdurrahmani Tchiani. Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Al'ummar musulmi baki ɗaya a duk inda suke, mune musu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu ce idan kana da wani batu, wani tsokaci ko wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.